Bariki da Kuɗi kashi na 10. Tashi ya yi zuwa inda take, cak ya ɗauke ta ya dire ta akan kujera. Gaba ɗaya ya manta bai shafa mata maganin ta ba da ta yi wanka. Sama ya haura ya ɗauko maganin da allura ya dawo. Kicin ya shiga, plate ya ɗauko da spoon ya zuba mata wainar shinkafa da miyan nama a kai. Sai kunun gyaɗa ya ji madara ya bata, kannan ya zuba ma kansa. Waina ɗaya ta ci, kunun ta sha sosai don bakinta ba daɗi. Kicin ta shiga cikin dabara, sai ware ƙafa take, hannunta ta wanke kannan ta dawo yana kallon ta, dariya take bashi yadda take tafiya kamar 'yar kaciya. Sai da ya kammala kannan ya bata magani ta sha, ya ɗauko allura, nan fa idanu suka ciko da hawaye. Cikin sanyin murya ta ce, "Please kar ka yi min allura, ba na so, ka rabu da ni." Banza ya mata, sai ma ya kwantar da ita ta yi ruf da ciki, ya ɗan ja siket ɗin ta ƙasa. Rufan idonta ta yi tana jin saukar alluran amma shiru. Mayar mata da siket ya yi tare da liliya mata gurin saboda har ya yi mata allura. Ganin ya ajiye sirinjin kan tebur ba ruwan allura, da mamaki ta ce, "Wai har ka yi min allura?" "Ban sani ba," ya bata amsa tare da gyara mata kwanciya kan kujera. Ya ja siket ɗinta zuwa ƙasa, rufe idanunta ta yi da sauri. Ware mata ƙafa ya tare da matsa mata magani ya shafa mata, kannan ya mayar da siket ɗin ya haura sama, wanke hannunsa ya kannan ya fito ɗauke da laptop ɗinsa. Kan sofa ya zauna ya fara aiki. Samha kuwa bacci ne ya ɗauke ta saboda allura har da bacci take sa. Wayarta ce ta yi ta ringing, duba ya ganin sunan Mommy ne ya ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Ina Samha?" Ya ce, "Bacci take Mommy." Ta ce, "Bacci kuma yanzu ƙarfe 1 na rana? Idan ta farka ta kira ni." Ya ce, "To." Ajiyar zuciya ya sauke ya ci gaba da aikinsa sai da aka kira sallah ya tafi masallaci. Ta yadda ita yi ta yi sallah. Wannan karan ta ji sauƙin jikinta sosai, ta ji daɗi, tafiyar ba kamar ɗazu ba. Hajiya Sara kuwa ta nemi Jannat sama ko ƙasa ta rasa, wayoyinta duk a kashe. Ta shiga tashin hankali, ta tambayi 'yan aiki ba wanda ya ga fitarta. Ɗaki ta duba, ta kwashe kayanta gaba ɗaya, babu abin da ta bari. Zama Hajiya Sara ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Jannat, kin kashe ni wallahi. Idan guduwa kika yi saboda Amman kin yi a banza, ni kike son ki jefa cikin bala'i da babu wanda zai fidda ni, na shiga uku. Ki lalata min komi, ba zan taɓa bari ki tona min asirin da na jima ina binnewa ba." Haka take ta sakin maganganu. Can ta ɗauko wayarta, wata namba ta kira, bugu biyu aka ɗauka. Ta ce, "Hello Duna, ka hau WhatsApp, zan tura maka hoton wata yarinya, ina so ka nemo min ita duk inda take. Idan har kun same ta to ku kashe ta kawai. Zan tura maka miliyan 10, idan aiki ya kammala zan baka miliyan 20." Ta kashe wayar, hoton Jannat ta tura mai kannan ta fita zuwa part ɗin Daddy ta sanar da shi Jannat ta gudu. Nan fa ya saka aka ba da cigiyarta don bata san kowa a Sakkwata ba. Ko ina bata zuwa sai tare da Hajiya Sara. Ni kuwa na ce me Jannat ta yi haka da za a kashe ta? Wani sirri ne wannan? Mu je dai zuwa. Bangaren Hajara kuwa ta gama kukan da ba shi da amfani a rayuwarta. Ta yi wanka saboda fitsarin da ta yi tsabar tashin hankali ko yunwa ba ta ji. Kwanciya ta yi bayan ta saka wa ɗakin key, ta faɗa duniyar tunanin yadda za ta bar gidan. Barci ya ɗauke ta, kamar a mafarki ta ji mutum na lalabar breast ɗinta. Cikin firgici ta farka tare da saka ihu. Ya danne mata baki ta hanyar ɗaura bakinsa a kan nata yana tsotsar bakinta kamar ya samu sweet. Hajara kuwa tun tana tujirewa har ta daina, jikinta ya mutu sosai. Murza mata breast yake sosai sai da ya tabbatar ya kashe mata jiki kannan ya ɗora bakinsa akan breast ɗinta ya fara tsotso kamar ya samu nonon uwarsa. Shan yaji ta so mai cikin jin daɗi yadda yake shan mata breast ɗin. Bata san lokacin da ta kama abarsa ba. Bata san lokacin da ta kama abarsa ba tana shafa sai da ya gama rikita ta. Hajara kuwa sai ihu take dan daɗin da take ji yana shigar ta ta ciki da waje. Ya jima ya sauka kannan ya shiga mayar da numfashi, rungume ta yi kannan ya ce, "Baby na, ya kika ji wannan, akwai daɗi?" Banza ta yi tana mai tunowa da mugun abin da kunnuwanta suka ji. Ganin ta yi banza da shi ya ɓata fuska ya ce, "Ke Hajara, ni za ki share ina magana? To wallahi kanki kika yi wa." Ya ture ta a jikinsa ya bar ɗakin. Ita kuwa wanka ta yi kannan ta kwanta. Babu abin da take tunani illa hanyar da za ta bi ta bar gidan. Wata zuciya ta ce, "Ke Hajara, kuɗi fa kike nema ko ta halin ƙaƙa. Me zai hana ki kwantar da hankali ki kwashi dukiya ki gudu kawai?" Ta yi na'am da shawarar da zuciyarta ta mata, saboda haka tashi ta zuwa bedroom ɗinsa. Yana kwance yana danna wayarsa, gefensa ta kwanta tare da shigewa cikin jikinsa tana lalabarsa. Ta ce, "Haba dai masoyi, duk fa abin da na yi akan kuɗi ne, amma ai ka san ina son ka da gaske, ba iya saboda kuɗi na aure ka ba." Juyaye suna fuskantar juna, ganin babu alaman ƙarya a cikin idanunta ya ce, "Shi kenan, na ji, yanzu me kike so a yi?"
Murmushi ta ce, "Babu abin da nake so da ya wuce ka sakar min kuɗi na fantama nima na yi yadda nake so, na hau mota mai tsada, mu ɗan yawata duniya, shine kawai. Na yi ma alƙawarin babu wanda zai ji halin da muke ciki. Kai min duk abin da za ka yi wanda zai gamsar da kai gaskiya ta. Ka san banda matsalar da ta wuce kuɗi, da na same su kuwa an gama da ni." Sosai ya gamsu da maganarta, amma ya ce, "Shi kenan. Zan yi tunani, idan na yanke shawara zan sanar da ke." Rungume sa ta yi kannan ta buɗe bakinsa tana kissing ɗinsa. Mayar mata ya shiga yana lalaba breast ɗinta da suka fito waje daga riga, nan fa suka afka cikin sha'ani gadan-gadan. Ɓangaren Samha kuwa sai yamma ta farka ta yi wanka bayan ta gasa jikinta da ruwan ɗumi. Riga ta samu mara nauyi ta saka da gajeren wando. Falonsa ta kwanta tana waya da Momi, ta ce za ta aiko Jidda ta kawo mata saƙo. Idan ta zo za ta haɗa mata magani ta yi amfani da shi. Don yadda ta ji muryar Samha ta san tabbas Amar bai raga Samha ba. Tana nan kwance ta ji ana knocking, ta sauka ta buɗe falo cikin sakin fuska suka gaisa, ta kawo mata ruwa da lemu. Kannan Jidda ta shiga kicin ta dafa mata magani. Bathroom ɗin falo ta haɗa mata ruwan ɗumi ta zuba maganin, zama ta yi a ciki har ya huce kannan ta fita. Jidda ta ce, "Anti Samha, Momi ta ce haka zaki dinga da ruwan maganin safe da yamma, ga wannan kina damawa da madara ki sha." Karɓa ta tana godiya. Bayan sallan isha'i da daddare ya zo ya ɗauki Jidda, Samha ta bata kayan kwalliya da turaruka. Ahmad kuwa sai ƙarfe 9 ya dawo gida. Lokacin Samha ta yi wanka ta saka kayan barcinta, ta sha magani da Momi ta aiko mata da shi. Falon Aman ta je ta kwanta kan kujera bayan ta rage hasken falon. Ta kira Sumi suka sha hira, ta ce, "Wai ya kika yi ne da Aman ne, na ji shiru?" Samha ta ce, "Ba komai fa, idan kika zo za mu yi magana." Kannan ta kashe wayar tana lumshe ido, wani abu take ji yana mata yawo a jikinta. Har breast ɗinta ƙaiƙayi yake mata, ta rasa gane abin da ke damunta. Tunawa ta da yadda Amal ke breast ɗinta, ta rungume filo tana cije lips ɗinta. Amal kuwa san bai kula ba tana falo. Bedroom ya shiga yayi wanka kannan ya saka kayan bacci ya fito kan kujeran da take kwance ya zauna tare da kunna TV. Samha kuwa tana kallon sa komai bata ce mai ba. Zamewa ya kwanta, hannunsa ya sauka akan breast ɗinta da ke tsaye cikin riga kamar za su fito waje. Juyawa ya idonsa suka sauka akan face ɗinta. Idanunta ta lumshe saboda jin lallausan hannunsa akan breast ɗinta, don maganin nan da ta sha wani fitinannen sha'awa take ji. Amar kuwa ƙamshin da ke tashi a jikinta kaɗai ya gama tayar mashi da hankali, da ƙyar ya iya riƙe kansa. Samha kuwa tashi ta yi kamar za ta sauka kan kujera, cikin dabara ta goga mai breast ɗinta a fuska. Ai bai san lokacin da ya cafke su ba yana matsawa. Wata 'yar ƙara ta saki tare da banƙaro mai ƙirji za ta tashi, ya sauri riƙe ta ya mayar da ita kan kujera yana janye rigar jikinta. Ya tura face ɗinsa a tsakiyar breast ɗinta yana shaƙar ƙamshinta. Samha kuwa rungume sa ta yi tana shafan bayansa tana sakar mai nishi cikin kunne. Tura breast ɗinta ya a baki ya fara tsotsa kamar ya samu sweet, yana jan numfashi tare da shigewa cikin jikinta. Samha kuwa daɗi ne ke ratsa ta, ta rasa yadda za ta yi, sai nishi take tana juya kanta tana lalubarsa ta ko'ina. Aman kuwa ya gama rikicewa, idan Samha ta shafa kansa zuwa tsakiyar bayansa har wani gantsarewa yake. Tak ya ɗauke ta zuwa bedroom ya yi mata masauki a kan bed ɗinta. Cire rigar baccin jikinsa yana haurowa kanta. Lasar jikinta yake ta ko'ina, Samha na nishi har ya sauka kan cibiyarta ya zura harshen yana wasa da ita ya gangara zuwa ɗinta. Wani ihu Samha ta saki tare da damƙo kan Amal tana nishi. Ya fara haƙarta, gaba ɗaya ihu suke da kukan jin daɗi. Babu kamar Amal da yake ji kamar an riƙe mai zalmalulinsa a cikin koginta.
Ba su sarara wa juna ba sai kusan asuba. Wanka suka yi kannan suka shige cikin bargo, ya rungume ta tsam a jikinsa kamar za a ƙwace masa ita. Duk yawon duniyan da ya a bariki da kuɗi bai taɓa samun macen da ta ɗauke sa tsaf kamar Samha ba. Tsawon lokaci yana tumurmusarta amma ni'imarta bata ɗauke ba. Bata gaji da shi ba har lokacin da ya gamsu 100%, sai yanzu ya san ya samu mace wacce ta amsa sunanta mace. Ga ta da ƙananan shekaru amma ta kwarme da ƙishirwan shekara da shekaru. Yana wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi, kamar a mafarki ya hango wata baƙar mace tana nufo inda yake, ɗauke da wani baƙi hayaƙi mai tururi. Ja da baya ya soma yi tana bin sa har ta kai shi ga bango. Wannan hayaƙin ya shige jikinsa, cikin firgici ya buɗe idonsa zai tashi amma gaba ɗaya baya iya komai, jikinsa ya mutu gaba ɗaya.
Babu yanda bai ba, amma abu ya faskara, ga wani mugun zafi da yake ji a cikin jikinsa. Sai lokacin ya fahimci abin da ya faru da shi. Wasu zafafan hawaye suka sauko a kan fuskarsa, yana jin ana kiran sallah asuba amma ba zai iya tashi ba. Samha ce ta farka ta gansa a kwance, babu alaman ya tashi zuwa masallaci, kuma idonsa biyu. Wanka ta yi ta fito, kannan ta zo kusa da shi. Wani zafi ta ji yana fita cikin jikinsa. Dafa kansa ta yi da sauri, ta janye hannunta tana yarfawa. Idanuwanta suka sauya kala. Fita ta yi firij ta buɗe ruwan Zamzam ta ɗauko ta zuba a kofi. Addu'a ta yi kannan ta buɗe baki ta zuba mai ruwan, wasu na shiga wasu na dawowa. Ta shafa mai jiki da sauran, nan da nan zafin jikin ya sauka. Roba ta ɗauko daga bathroom da ruwa ta yi mai alula. Da ƙyar ta jingina su da filo ya yi sallah da idanuwansa saboda komi nasa baya aiki. Ita ma sallah ta yi kafin ta ɗauki wayarsa. Najib ta kira, ta yi sa'a ya ɗauka, ta sanar da shi halin da Amal yake ciki. Tashin hankali da ba a sa masa rana ba. Babu ɓata lokaci Najib ya zo. Gateman ya taimaka suka saka shi a mota zuwa hospital. Doctor suka shiga duba shi, suna ba shi duk taimakon da ya dace. Najib ya kira Daddy ya sanar da shi suna hospital, Amal ba a lafiya. Awa 2 aka fito da Amal kamar gawa zuwa room ɗin hutu. Sun yi iyayensa amma ko hannunsa ba su samu nasarar dawo da shi ba yana motsa ba. Daddy ko ƙwalla ce ta cika mai idanu, yanzu Amal ne ya koma haka lokaci ɗaya. Samha da Najib kuwa banda kuka babu abin da suke kamar ƙananan yara. Doctor ne ya ce ba fa mutuwa ya ba, da ransa, amma ba zai iya komai, ina tunani ko magana baya iya, sai abin da Allah ya. Daddy ya ce, "Doctor, wai ya za a yi hawan jini ya kama Amal har ya masa mummunan illa irin wannan?" Doctor ya ce, "Alhaji, mun yi gwaje-gwaje, babu alamar hawan jini ko ciwon zuciya a jikinsa. Lafiya lau yake, wannan abin ikon Allah ne kawai. Jarabawa ce, muna roƙon Allah ya bashi ikon cinye ta." Najib ya ce, "Zan je na shirya mana komi na tafiya Japan. Akwai wani doctor da na sani, shi kaɗai ne zai iya gane ko menene ya samu Amal." Doctor ya ce, "Najib, ka manta kaf Najeriya babu hospital ɗin da ya fi mu kayan aiki? Komai da ke wannan aikin daga ƙasar waje aka zo da shi. Wani kuma Dr. Amal ne ya saka aka ƙirƙire sa. Bana tunanin akwai wani da zai iya gano ciwonsa sai Allahn da ya ɗora mai." Daddy ya ce, "Haka ne, amma za mu gwada fita waje a gani." Najib ya tafi gurin yi ma Samha biza. Ita kuwa tana zaune gaban gadon Amal, ta ɗaura kanta a saman jikinsa tana ta rera kuka. Hawayenta na sauka a kan hannunsa. Buɗe idonsa yana kallonta. Zallar so da tausayinsa ya hango cikin idonta, kamar zai magana amma ya yi shiru dan ba zai iya ba. Daddy kuwa falo ya koma. Ya samu Hajiya Sara tana hutawa, ganin yadda ya shigo gidan ta bi bayansa tana tambayansa lafiya, ya san da ita halin da Amal ke ciki.